Fa a yayin da zanga-zanga ta rikide a Najeriya zuwa ɗaga tutocin ƙasar Rasha tare da kiraye-kirayen ƙasar Rashan ta kawo wa 'yan Najeriya ɗauki, rundunar sojojin ƙasar ta magantu inda ta nuna rashin amincewa dangane da yadda masu gudanar da zanga-zangar suke ɗaga tutocin ƙasar Rasha, kamar yadda rundunar ta sanar cewa ba za mu amince a riƙa ɗaga tutocin wata ƙasa a cikin Najeriya ba. Babban hafsan hafsoshin tsaron Najeriya Christopher Musa ya ce ba za mu amince a riƙa ɗaga tutar wata ƙasa ba a Najeriya. Christopher Musa ya bayyana hakan ne bayan wata ganawa da suka yi da shugaba Bola Ahmed Tinubu a yau Litinin. An ga dai masu zanga-zangar da dama na ta ɗaga tutar ƙasar Rasha bayan fitowa domin nuna adawa da tsadar rayuwa da ake ciki a ƙasar. Ya ce lokacin da zanga-zangar ta fara ta kasance ta lumana, sai dai wasu ɓata gari na ƙoƙarin shiga cikinta domin tayar da tarzoma. Dukkaninmu mun ga yadda ɓata gari suka shiga cikin zanga-zangar inda aka yi ta sace-sace da kuma aikata abubuwan da ba su dace ba, in ji babban hafsan tsaron ƙasar. Ya ce ba za su zuba ido su ci gaba da kallon yadda masu zanga-zangar ke ta ɗaga tutocin ƙasar Rasha ba. Muna gargaɗi da babban murya, kuma shugaban ƙasa ya ce mu faɗa muku cewa ba za mu amince da duk wani da ke ɗaga tutar wata ƙasa ba a Najeriya. Yin hakan cin amanar ƙasa ne, in ji Christopher Musa, inda aka ce duk wanda aka kama da ɗaga tutar ƙasar Rasha to tabbas zai fuskanci hukunci irin na wanda ake yi wa masu cin amanar ƙasa. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku dangane da wannan batu na shugaban hafsan sojojin ƙasar Najeriya da cewar za su hukunta masu ɗaga tutar ƙasar Rasha.